Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Masu sauraro, idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin 'Yan Gidan Haya wanda ni Dija Lawal nake karanto muku shi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, 'Yan Gidan Haya, kashi na 3. Baban Dera ya nufi mai unguwa da yake tsugunna ko numfashin arziki ya kasa yi ya ce, "Mai unguwa, kina lafiya? Menene ya same ki?" Cikin jin zafin mai da shi jinsin mace ga kuma azabar ciwon da hannunsa yake yi ya ce, "Dalla ɗauke ni ka kai ni gidan Usaini mai ɗauri kafin hannuna ya lalace, kuma wallahi sai na yi shari'a da matarka." Duk da Baban Dera bai fahimci abin da mai unguwa ke nufi ba, amma ya san wurin Usaini mai ɗauri, don haka ya miƙe yana kiran. "Esa, ki zo ki riƙe mai unguwa a kai ta wurin Husaini ya yi gyara a nuna ta." Da sauri Malam Isa ya ƙaraso don dama yana tsaye ne wurin su Inna Talatu da ke zage-zage. Suka riƙe mai unguwa za su fita da shi ya juyo yana cewa, "Ke matsiyaciya, wallahi ki jira dawowata, billahi lazi sai na yi ƙarar ki wurin hukuma." Ba wanda ya tanka shi har suka fita. Malam Isa cike da zulumin mai zai faru idan suka bar gidan, sanin cewa za su iya yin wata aika-aikar ya sanya ya kalli Baban Dera sanda suka isa waje ya ce, "Ka riƙe mai unguwa mu tafi, na san cewa matan nan za su iya yin wata aika-aikar kafin mu dawo, bara na koma gidan." Ya faɗi cikin harshen Turanci wanda Baban Dera zai fi fahimta. Ya gyaɗa mishi kai kawai tare da ƙara riƙo mai unguwa domin su tafi. Tun mai unguwa ya dage sai lallai Malam Isa ya zo an tafi da shi duk da bayanin da ya mai, amma mai unguwa ya dage. Haushi ya kama Baban Dera ya ce, "Ke mai unguwa, me kina nufi? So kike mata namu su kase kansu? Kina gani fa mun bar shi shi kaɗai yana faɗa ba maza a gidan. Yo ina ruwana da su, su kashe kansu mana, amma billahi lazi sai kun kai ni gidan Usaini dukkanku." "Haba mai unguwa, ta ya kake tunanin dukkan mu mu bar gidan? Kiran mu fa aka yi domin tsawatar musu, amma ganin halin da kake ciki ya sa muka zaɓi mu taimaka maka. Shi ne kake cewa su kashe kansu?" Cewar Malam Isa. "Isa, bar ta ki shiga gida, ni ne kaɗai zai kai ta gidan Husaini, tafi kawai," Baban Dera ya faɗi. Malam Isa ya wuce ba tare da sauraron abin da mai unguwa ke faɗi ba. Baban Dera ya kalli mai unguwa da ke aikin sababi ya naɗe hannun riga, tare da ɗaukar mai unguwa da nufin goya shi a bayan shi. Ganin wannan aiki ya sa mai unguwa ɗaga hannun da yake masa ciwo, ya kai masa duka da shi a baya, wanda hakan ya ƙara wa hannun amsawa. Sai kuma ya dafe hannun tare da matsar ƙwalla don ciwo. Baban Dera ya kalli mai unguwa ya ce, "Oke, a sai ma hannu naki lafiya ƙalau yake, shine kika ce a je wurin Husaini ko? To wallahi ba zan kai ki ba." Ya juya ya shige shi cikin gida ya bar mai unguwa a nan tsugunne ga hawaye na bin fuskar shi. Maƙocinsu ne ya ga tausayin mai unguwa tare da ɗauko mashin ɗinsa ya nufi gidan mai ɗauri da shi. A cikin gidan 'yan haya. Zage-zage ake yi a tsakaninsu, kowace na zagin wadda suka yi faɗa tare. Ganin mazan sun dawo ya sanya su suka yi shiru, kowa ya koma harare-harare. Baban Dera ya dubi Maman Dera ya ce cikin yarensu, "Na gode da kika zubar min da mutunci. Kullum ina faɗa miki ki daina shiga abin da ba ruwanki. To wallahi ki sani duk abin da ya faru babu ruwana." Ya shige ɗaki. Sanin halin mijinta da zuciya ya sanya jikinta ya sanyi ta rufa masa baya ita ma. Malam Isa ya kalle su yayin da suke tsaye suna jifan junansu da mummunan kallo ya ce, Talatu, kuna da masaniyar cewa kun karya mai unguwa ko?" "Karya shi kuma ta ina?" Ta tambaya a rikice. "A'a wallahi, Maman Dera ce ta buga masa ice," cewar Miran Ado da ke tsaye gefe. "To wata shegiyar ma ta kira shi gidan nan?" Maman Ladi ta tambaya tana hararar Miran Ado. Takaici ya kama Malam Isa ganin maimakon su jajanta, amma suna ƙoƙarin mai da zuwan nashi ma abin faɗa, don haka ya ce, "Kowace ta kira mijinta kafin zuwan 'yan sanda a gidan nan, kun dai san halin mai unguwa." Ya shige ɗaki. Suna tsoron batun 'yan sanda, don haka kowace ta shige ɗakinta tare da neman mazajensu. An hallara a tsakar gida. Wurin mai ɗauri. Mai unguwa zaune gaban Husaini mai gyara. Yana jira a yi gyaran hannun shi saboda azabar ciwon da yake ji. Husaini ya kalle shi bayan taɓa hannun nashi ya ce, "Mai unguwa, ka samu tsagewar ƙashi a kafaɗarka. Garin ya hakan ya faru?" "Ka yi aikin ka ba tambaya ba malam," cewar mai unguwa a fusace.
Gyaɗa kai Husaini ya yi yana murmushi. Ya ɗauko wani mai ya ɗiba, sannan ya kama hannun mai unguwa da ƙarfin tsiya. Wani ihu mai unguwa ya saki wanda ya janyo hankalin yaran gidan suka dinga leƙe suna dariya. Cikin jin azabar ciwo mai unguwa ya ce, Allah ya isa Usaini, billahi lazi ban yafe maka ba duniya da lahira, azzalumi kawai. Ƙara shafa man Usaini ya yi ba tare da ya kula mai unguwa ba, ya sake riƙo hannun ya matsa ya shafa wannan mai. Mai unguwa ya ƙalla kara yana hawaye yana zagin Husaini. Shi ko Husaini sai ya kama kafaɗar mai unguwa ya huce ya fanshe haushin zagin sa gami. Shi kuwa Husaini sai ya kama kafaɗar mai unguwa ya fanshe haushin zagin da yake yi mishi. Ganin azabar ta yi yawa ya sanya ya warce hannun shi tare da miƙewa yana share ƙwallon idonsa ya ce, Za ka san ni mai unguwa Tanko ni ka taɓa yau a wannan garin, wallahi har kai sai 'yan sanda sun haɗa da kai. Ya juya zai fita. Mai unguwa, kuɗin aikin nawa fa, cewar Husaini. Na ƙarfi ne, ka zo ka ƙwata, azzalumi kawai. Haba mai unguwa, wannan fa haƙƙina ne. Na ci haƙƙin naka, kai abin da za ka yi. Ya juya ya fice. Yana isa tsakiyar gidan ya ga dandazon yara sun taru sai dariya suke ganin ya fito. Tsawa ya daka musu, amma ina, sai faɗi suke. Mai unguwa ya yi kukan gyara ye rago, matsoraci mai unguwa Tanko, suna shewa. Da gudu ya bi su ga hannu a riƙe, aiko suka kwasa da gudu suna dariya. Ganin dai ba zai kama su ba, ya sanya ya wuce yana aikin sababi yana faɗin. Billahi lazi yau hatta iyayenku sai sun kwana a ofishin 'yan sanda tare da 'yan gidan haya. Yanzu ma can zani na kira su. Jin hannun nashi na mai ciwo idan ya yi tafiya. Ya sa ya kwance rawaninsa tare da ɗaure hannun nashi yana cije baki, sannan ya miƙi hanya sai station. A tsakiyar gidan 'yan haya. Kowa da yake gidan ya hallara a wurin wannan taro. Bayan an zauna ne Malam Isa ya miƙe yana bayani kamar haka. Ina fatan za ku mai da hankali ku fahimci ainihin abin da ya tara mu a nan. Dalilin wannan taro kuwa ba zai rasa nasaba da faɗace-faɗacen da yake yawan faruwa a gidan nan ba. Misali na yau, wanda ya kai mizanin da cewa babu mace ɗaya mai hankali a cikin matanmu. Kowace ƙoƙari take yi ganin ta shiga faɗan ba wai ta raba ba. Mai unguwa da kansa da ya kasance uban al'umma kuma matsayin mai kula da wannan gida, yau shi ma sun ji masa ciwo a hannu. Ku yi sani cewa mai unguwa ba zai taɓa barin wannan magana ba face ya dangana ta da hukuma. Shi yasa na ce kowace ta kira mijinta domin mu san abin yi. Cikin takaici Baban Dera ya ce, suna yi faɗa kamar kaji bai ci abinci ba. Dariya wasu suka yi da jin hausarsa. Mijin Maman Ladi ya miƙe ya ce, tabbas abin da matanmu suke yi kwata-kwata ba sa tsare mana mutunci. Sai ka ce mu ne kaɗai 'yan haya a gidan nan? Kullum sai sun ja mana jarabar mai unguwa. Ranar cewa ya sai ya kai ƙarar mu wurin sarki a kore mu domin ya gaji da masifar matanmu. Ya ƙarasa cikin baƙin ciki. A haka aka dinga bayani akan halayyar matan gidan inda aka hana matan magana. Kowa ya yi ma matarsa kashedi kan wannan halayyar tasu. Ana cikin wannan magana ne suka ji jiniyar motar 'yan sanda. Cikin takaici mazan suka miƙe da niyyar fita waje. Amma sai ganin 'yan sanda suka yi sun shigo gidan tare da jagorancin mai unguwa da ke sakale da hannu a wuya, kai babu rawani. Mazan ne suka yi musu tayin zaman sulhu, amma mai unguwa ya ce sam babu sulhu a cikin tafiyarsa. Maman Dera dole a kama ta domin ita ce ta ji masa ciwo. Kwaran kwatsa yau sai an tafi da ita, matsiyaciya, ita ce ta buga min ice don kawai na zo gaban faɗa. Shi kuma mijinta har da bari na a waje, wai ya ce na mutu, ai da ma ba su suka kira ni ba. Haba mai unguwa, ki yi haƙuri mana, ki faɗi gaskiya, cewar Baban Dera jin bayanin da mai unguwa ya yi. Yauwa Usmanu, ka ji ba? Mace yake mayar da ni shegen kwano. Mai unguwa ya faɗi yana nuna Baban Dera. Dariya ɗan sandan da aka kira da Usmanu yayi ya ce, abuwan mai unguwa, bai iya Hausa ba ne shi yasa. Yau dama an faɗa masa Hausar kayan banza ce? Ai dole ya kasa tunda ba muhallinsa ba ce, mai unguwa ya faɗi. Sauran mazan ne suka shiga maganar don ganin ba a tafi da Maman Dera ba albarkacin mijinta. Su yi mai unguwa alƙawarin biyan kuɗin jinyar hannunsa har ya warke. Jin magana ta kuɗi dama gashi da shegen son kuɗi. Take ya amince da wannan tayin. Nasiha sosai 'yan sandan suka yi musu, tare da ba su haƙuri ganin su sun zauna a tare. Sannan mai unguwa ya ce, na daina zuwa gidan nan ko da kuwa za ku kashe kanku.
Dariya sosai suka yi, sannan kowa ya kama kansa. Shigar mai unguwa gidansa. Matan na zaune tare da Lado, Sani, Buba suna hira, suka gan shi ya shigo kai babu rawani. Da sauri yaran suka miƙe cike da mamaki suna yi mashi sannu. Ko kallon su bai zauna cikin jin zafin ciwo yana faɗin, Hanna, kawo min ruwa. Malam, me ya same ka a hannu? Jummala, Jummala, kada wata banza ta kuma tambaya ta abin da ya faru muddin ni ne mai gidan nan. To shi kenan, babu mai ƙara tambaya malam, ka yi haƙuri. Ta ja bakinta ta yi shiru, tana bin shi da ido. Ruwan ya sha sannan ya ce, wato Jummala mata matsiyata daban suke. Banza ta yi da shi, cikin hasala ya ce, magana nake kuka yi share ni. Baba ka yi haƙuri, cewar Lado. Don uwarka na saka bakinka ne? Yi haƙuri malam, ba zai ƙara ba, Hannatu ta faɗi tana miƙewa. Masa zauna a nan munahuka. Wato za a je ɗaki don ga bala'i ya dawo ko? Abinci zan ɗauko maka malam, ta faɗi tana yin hanyar ɗakinta. Abincin ta kawo masa, amma ko kallon kwanukan bai yi ba, sai cewa ma da ya a kwashe. Ta kuwa kwashe a ranta tana faɗin, mun samu na karyawa da safe. Baba ga wannan sai ka sai magani, ni zan wuce sai da safe, cewar Sani ya miƙo masa 200. Cikinsa Lama kuwa ya karɓe 200 yana dariya ya ce, Sani ɗan albarka, yaro mai halin dattijai, na gode sosai magajina. Yawa baba na ce haɗari kai ne? Sani ya tambaya. Sani in faɗa maka matan nan ne na 'yan gidan haya suka kassara ni yau. Ƙunshe dariya suka yi dukkansu, sannan yaran suka mai sallama suka wuce. Matan kuwa shigewa ɗaki suka yi suna dariya, jin ya ce wallahi ba zai ƙara zuwa gidan 'yan hau ba. A gidan 'yan haya. Kwana biyu an samu kwanciyar hankali babu faɗa, amma fa kowacce na nan da cikin 'yar uwarta. Ke inno jifi ranar cika ciki fa, cewar Ladidi da take wanke-wanke. Ayyarari inno ta tsaga guda, sannan ta ɗora da faɗin. Za mu ga ƙwanjin mazaje masu zuciyar siyan akuya da kuma masu cin bashi irin na waccan shekarar. Meron Ado ta yi tsalle ta ja gefe tana faɗin, uban mata zan ci wallahi muddin ta kasa da ni a cikin zancenta. Uba fa kinka ce Mero ƙawata, ai wanga abu walla uban babanta shi daidai. Suka tafa suna saka dariya. Ladidi ta yi murmushi ta kama waƙe-waƙe. Ayye nanaye wacce mijinta bai da salula, wa zai taimaka ya tausaya ya kawo mata gashin kaza ran daɗi. Kau aka ɗauke ta da mari, da sauri ta dafe kuncinta tana waigen mai mari. Inna Talatu ce, ba tare da tambayar ba ba ita ma ta ɗauke ta da mari. Jin zafin marin ya sa Inna Talatu durƙusawa ƙasa tana dafe da kuncinta. A hayye gidan 'yan haya gidan daɗi, gidan da babu uwa babu uwa. Sai kallo, cewar Meron Ado. Gaurewa Ladidi da Inna Talatu suka yi suna faɗa yayin da Abule da Meron Ado suke ƙara iza wutar ta hanyar musu waƙa. Hayaniyar da ta yi yawa ya sanya Maman Usman wacce ke bacci a ɗakin ta fitowa ganin me ke faruwa. Ai kuwa ta ga wannan faɗa da ake yi. Da sauri ta ƙarasa wurin tana janye Inna Talatu tare da ƙoƙarin shiga tsakani. Amma ina ba ta yi nasara ba. Riƙo Ladidi da ta yi da nufin janta ganin ya sa Ladidi kai ma Inna Talatu wani wawan duka a fuska wanda bai sauka a ko'ina ba sai a fuskar Maman Usman. Ta kuwa durƙushe a ƙasa. Ganin Maman Usman a ƙasa ya sanya su dukkan suka yo kanta suna tambayar lafiya. Ɗago da fuska ta yi ganin jini da alamun haɓa ta yi ya sa Abule rugawa da gudu ta kawo ruwa. Maman Usman ta wanke fuskarta. Kallon su ta yi ta ce, na gode sosai da abin da kuke yi. Ina fatan wata rana ku gane illar hakan, ku daina, ku gane illar da hakan za ta haifar muku a gaba. Domin yaranku suna kallo, duk abin da kuke yi kuma shi za su koya. Daga haka ta shige ɗakinta. Shiru suka yi dukkansu suna jinjina fushin Maman Usman. Daga bisani kowacce ta koma kan aikinta ba tare da ta kula kowa ba. Yau ranar cika ciki.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tare mu a shiri na gaba. Kada ne ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi like, ku yi comments, ku yi sharing. Mun gode.